الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 27 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 7 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako. Bayan hutu da muka tafi na sallah, da izinin Allah gashi mun dawo domin ci gaba da wannan tafsiri wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zamo darasi na 90 daidai a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 317 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 118. Kafin mala ya karanta ayar da za mu ci gaba da tafsiri a cikinta, muna da shugaban wannan makaranta wanda shine Alhaji Isaka Nomau, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, da kuma Dr. Musale da suka yi rataya daga wannan aiki na wannan kamfani na Somayir mai albarka. Sun yi rataya sun koma gida, dukkaninsu kuma sun koma Maraɗi da zama, wanda muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da su lafiya. Sauran abin da ya rage musu na rayuwa nan gaba, Allah ya albarkaci rayuwar, Allah kuma ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Ko shakka babu an samu babban gibi a wannan makaranta, kasancewar waɗannan bayan Allah guda biyu suna daga cikin waɗanda suke ba da gagarumar gudunmawa da rayukansu da dukiyansu da shawarwarinsu wajen ci gaba da gudanar wannan makaranta ta Ibn Taymiyyah. Alhaji Isaka kuma shine shugaban makarantar. To amma ga shi halin rayuwa daman haka ne, ana tare wata rana kuma sai kaga an rabu. Wannan yana daga cikin musiba ta rayuwa, abinda ake jarabtar rayuwa da shi, ijtima'un wa firqa, haɗuwa da rabuwa. Da ana tare daɗi daɗi, gashi kuma yanzu an rabu, sun koma gida. Kuma ba za a taɓa mantawa da irin gudunmuwar da suka ba wa wannan makarantar ba, wanda kusan har ana tunanin samun wanda zai mai gurbin su zai yi wahala, duk da ba ma fidda rai ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana wanda zai mai gurbin su koma wanda ya fi su. To amma abu ne da kamar wuya aka ce gurguwa da auren nesa, amma wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba abu ba ne da zai gagari Allah ya kawo wasu wanda za su wato wuce su ko su fi su ƙoƙari, wanda muna fatan haka a wajen Allah subhanahu wata'ala. Su kuma da suka tafi, muna addu'a aikin da suka yi a nan da abin da suka assasa, Allah ya sa musu shi a mizani. Ko shakka babu sun yi ta'asisi wanda yake mai albarka. Wannan makaranta ba nan cikin Arlit ba, har kasaisayen waje, a duk sassan duniya ana cin amfaninta, ana cin amfanin karatattukan da ake yi a wannan makarantar. To kaga duk wannan karatattukan da ake yi suna da kamishin lada, saboda su ne suka assasa makarantar, suka jagorance ta har ta kai matakin da ta kai. Haka muna addu'a Allah ya sa musu ladansu a mizani, Allah ya albarkaci rayuwansu, Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suke jagororin makarantar a yanzu, muna addu'a Allah ya musu jagora, ya ƙarfafe su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin hali da ikhlasi wajen ci gaba da jagorantar wannan makaranta.
Kamar yadda wa'annan bayan Allah suka yi ko kuma fiye da yadda suka yi. Muna addu'a Allah ya jagorance su. Mu kuma da muke ba da gudunmawa wajen karantarwa a wannan makaranta, muna addu'a Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana lafiya da ikhlasi, ya ƙara wa wannan makaranta mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara mata albarka. Malam zai karanta kamar da muka faɗa aya ta 118, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunukum khabala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم حبالا ودوا ما أنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Wannan ayar muna cikin tafsirin ta, lokaci yayi mana a tafsirin mu na ƙarshe kafin a tayi hutun sallah, wanda mun karanta gaban farko wadda Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Ya ku masu imani, mun yi bayani akan wato muhimmancin a kira masu imani da irin wannan kira. Allah ya kira masu imani ya ce: la tattakhizu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi abokanan sirri daga wasunku wanda ba ku ba, wanda ba muminai ba, wanda ba musulmi ba, wanda suke yan uwanku, kada ku riƙe su a matsayin abokanan asiri. Wanda bayani akan wannan gabar ko dogon bayani da muka yi akan wannan gabar ya riga ya gabata. Gabar da muke karatu a cikin ta lokaci yayi shine faɗin Allah ta'ala: la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wanda Allah ta'ala ya ce ba sa takaita muku barna, waddu ma anittum, gurin su shine abin da zai wahalar da ku. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, haqiqa kiyayya ta bayyana daga bakunan su, wa ma tukhfi suduruhum akbar, kuma abin da kirazan su suke boyewa shine abin da yake mafi girma. To a nan mun ce wa'annan sifofin da suka biyo bayan bitana ɗin nan da aka ce kada mu riƙe su abokanan asiri, la tattakhizu bitanatan min dunikum, sifofin da suka biyo baya shin sifofi ne wanda suka zo a matsayin sifati ne istinafiya mu'allala li bayanin ta'lil, ko kuma a'a wato sifofi ne, wato jimloli ne da suka zo a matsayin sifa ta bitana? Muka ce maganganu ne guda biyu. Idan mun ɗauke su a matsayin cewa jimloli ne ta'aliliya, sai zama ma'anansu wato kada ku riƙi abokanan asiri daga wasunku saboda me? Saboda ba sa taƙaita muku ɓanna, ba sa taƙaita muku ɓanna, burinsu shine abin da zai wahalar da ku zuwa ƙarshen sifofin da aka ambata. Sai zama wannan shine illar da ta sa aka hana mu riƙe su a matsayin abokanan asiri. Idan kuma mun riƙe su a matsayin ausaf, sifofi ne nasu, sai zama hadda min dunikum ita ma wata sifa ce wanda zan ka ƙara da waɗancan sun zama sifofi guda biyar kenan. Ma'ana duka waɗanda suka cika waɗannan sifofin guda biyar suka kasance min dunina ne, ba musulmi ba ne, ‘yan uwanmu, ba sa da aƙida irin tamu, sannan kuma ya kasance suna da sifa ta rashin takaita mana ɓanna, ba sa takaita mana ɓanna, gurinsu shine abin da zai wahalar da mu, ɓanna ta bayyana daga bakunansu, abin da yake ɓoye a cikin zukatansu shine mafi girma. To duk waɗanda suka cika wa'annan sifofin guda biyar kada mu riƙe su a matsayin abokanan asiri. To in mun ɗauki wannan fahimtar sai zama kenan idan har ba su da wa'annan sifofin za mu iya riƙon su a matsayin abokanan asiri. Shi yasa sai zama waccan wato abin nan ta farko, fahimta ta farko ita ce mafi ƙarfi, ita ce mafi zama zahirin ayar. Da zama jumla ce isti'nafiya ta zo ne litta'lil, ma'ana waɗanda suke ba namu ba ne, ba mu ba ne, ba musulmi ba ne ƴan uwanmu, to kada mu riƙe su abokanan asiri saboda ba sa taƙaita mana ɓanna. Ko shakka babu Kowa ya san duk wanda yake kafiri ne, ko kuma wanda yake munafiki ne, ko kuma wanda yake dan bid'a ne, to baya takaitawa Ahlus sunna wanda yake kan sunna banna, bai da wani guri sai ga Ahlus sunna ya cutu. Shi yasa suke kullawa Ahlus sunna makirci iri-iri dan su ga sun cutar da su. Wannan shine ɗabi'ar su. Hatta masu da'awar musuluncin, inda suna kan wani manhaji ko wata aƙida wadda ba lafiyayya ba, suna kan fanɗararriyar aƙida, to zaka ga ba sa taƙaitawa wanda suke kan lafiyayyar aƙida ɓanna. Babban gurinsu abin da zai wahalar da su. Sannan kuma zaka ji bakunansu suna fitar da abubuwa na ɓanna. To balantana wanda yake kafiri. To duk wanda yake kafiri ne ko kuma munafiki ne, to haka zaka samu, haka ɗabi'unsa suke. To wa'annan dalilan su suka sa aka ce kada mu riƙe su abokanan asiri. Abin da yake ƙarfafa wannan fahimta ta biyu wadda muka tafi a kai shine kissar da muka tsaya a kanta da muka zo tafsirinmu na ƙarshe, cewa lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya aika wa Sayyidina Umar risala lokacin yana khalifa, yana son zai ɗora wani bakitabiye ba nasari, zai ɗora shi ya riƙa kula da dukiyar baitul mali, saboda mutum ne wanda yake ya ƙware ta wajen lissafi da sauran abubuwan da ake buƙata. Ya rubuta wa Sayyidina Umar a karon farko, ya sake rubuta masa a karo na biyu. To da Sayyidina Umar ya maida masa da amsa, sai ya ce da shi matan nasrani, ba nasaran ya mutu. Matan nasrani, malamai suka yi ta faɗar ma'anarsa, ma'ana ka kaddara cewa wannan ba nasaran ya mutu, to ya za ku yi ku musulmi? Ba za ku iya riƙe baitul malin ba ne? Don haka bai yiwa ga musulmi su jibintar da wani abu na sirrinsu ga wani wanda ba su ba, wanda ba musulmi ba. Baitul malin musulmi sirrinsu ne, sirrinsu ne. Baitul mali na musulmi wanda shi ne gidan wato abin da ya shafi dukiya, wannan sirri ne, babban sirri ne na musulmi, abin da ya shafi tattalin arzikin musulmi. Kenan wanda ba musulmi bai kamata ya zama yana da wannan sirrin a hannunsa, a ɗauki wannan adamka a hannunsa. Domin duk wanda ya kasance ya yaudari Allah, ya yaudari manzan Allah, sakamakon kafircewa Allah da manzansa da suka yi, to ba zai taɓa yiwuwa ba ko baya dacewa a ɗora shi akan abin da yake sirri ne na dukiyoyin musulmi. Domin yin hakan ruƙonsu ne a matsayin bitana. In an yi haka kamar an riƙe su abokanan asiri da wani abu na sirrin musulmi zai riƙa bayyana a gare su, wanda yin hakan kuskure ne, ba daidai ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce kada mu riƙe su a matsayin abokanan asiri. Sayyidina Umar kuma yayi aiki da wannan a matsayin hanawa Abu Musa al-Ash'ari ya dora wanda ba musulmi ba a matsayin mai kula da baitul mal. Fadin Allah ta'ala da ya ce la ya'lunakum khabalan, kalmar la ya'lunakum wasu suka ce daga al-uliyu ne, bi ma'ana bazlul jahdi, shine malala ƙoƙari. Wasu kuma suka ce daga al'alu ne, ma'anansa at-taqsiru fi shay'i, shine taqsiri, tawaya a cikin wani abu, ya zama an same ka da tawaya a cikin wani al'amari. Laraba suna cewa la alu jahdan, ai la uqassiru, ma'ana ba zan yi, ba za a same ni da abin nan ba, da tawaya wajen abin nan wajen ƙoƙari ba, ma'ana ba za a same ni da tawaya ba, zan yi iya bakin ƙoƙari na. Ko a ce wa alautu, ya ce wa alautu, ko aka ce alautu, ko kuma ya ce alwan, kenan alu, sannan kuma zai zama ma'anansa la uqassiru, alautu ay alwan qassartu, alautu alwan, kace alautu alwan ma'ana qassartu, na kasa, ma'ana na nuna kasawa akan wani al'amari. Shi yasa Imrul Qais yake cewa mal mar'u ma damat kushashatu nafsihi bimudriki atrafil khutubi wala ali, wala ali ay wala uqassir, ba za a same ni da gajiyawa ko kasawa ba. Sai zama ai la ya'aluna jahdan fi khabarikum, ba za a same su da kasawa ba a wajen wato ainihin cutar da ku, a wajen haifar muku da banna. Ba za su yi wasa ba, ba za su yi wasa ba, za su yi iya bakin ƙoƙarin su wajen su ga Sun haifar muku ko sun haifar da banna a cikin ku. Yani annahum yabzuluna kulla juhdin fi khabalikum, za su malala dukkanin ƙoƙari dan su ga sun jefa ku cikin wahala. Domin lafazin al-khabal shine al-fasadu fi ra'ayi wal aql, shine wato fasadi, banna a cikin abin da ya shafi ra'ayi da hankali, shine al-khabal. Shi yasa mutane suke cewa mutumin da yake da gurbataccen tunani, gurbataccen hankali, suke ce da shi khiblun. Ya ce khiblun ma'ana mutumin da yake da gurbataccen tunani. An kawo khabalan a matsayin mansub, suka ce an masa nasaba bin maf'ul Thani, a matsayin maf'ul ne sani, domin abin nan fi'ilin al'alu yana yin ta'addi ne zuwa ga maf'ul bihi guda biyu. In ka ga dama kuma ka ce an masa nasaba ne alal masdariya, ai yukhbilunakum khabalan, ko kuma an masa nasaba ne bi naz'il khafid, ta hanyar cire wato khafid din da aka yi, ai bil khabal, to aka cire ba'un din. Duka sun faɗi wannan. La ya'lunakum khabalan, ma'anansa la ya'lunakum khabalan ai la ya'luna jahdan fi khabalikum, ba sa nuna gajiyawa da kasawa wato a wajen ƙoƙarin ganin sun haifar muku da banna. Yabzuluna kulla juhdin li fasadi umurikum, za su malala dukkanin ƙoƙarinsu don su ga sun lalata al'amuranku. Me yasa? Li'annahum qaumun laysu minkum, saboda mutane ne wanda ba sa daga cikin ku, ba ku ba ne, ba akan addinin ku suke ba. Don haka mutane ne wanda suke nesa da ku, zukatansu suna nesa da ku. Bitanatan ne min dunikum, abokanan asiri ne wanda ba cikin ku suke ba. Bitana ce wanda min dunikum, ba sa daga cikin ku. Zaka bai kamata ku bayyana sirrinku a gare su ba. A nan sai ya zama akwai bayyana kulawar Ubangiji game da bayansa masu imani a yayin da ya tsoratar da su zuwa ga wasu al'amurra da suke ɓoyuwa a gare su, wanda shine riƙon abokanan asiri wanda suke munana, wanda suke amfani da wannan su haifar da ɓanna a cikinsu. Wannan abu ne wanda muminan ba lallai su iya gano hakan ba, amma saboda kulawar Ubangiji game da bayansa ya tsinkayar da su wannan, ya sanar da su wannan, ya ce kada ku riƙe su abokanan asiri domin ba sa takaita muku banna. La ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku banna. Waddu ma anittum, suna gurin abin da zai wahalar da ku. Alwuddu shine khalisul mahabba, wato shine tsantsar soyayya, shine alwudd. Ay innahum yuhibbuna bi kulli qulubihim ma anittum, su suna so da dukkan zukatansu, suna son abin da zai wahalar da ku, abin da zai tsananta akan ku. Duk abin da zai tsananta akan ku, to wannan suna tsananin sansa, suna tsananin ƙaunarsa a cikin zukatansu. Sannan kuma yana iya ɗaukar ya kasance maɗin masdariya ce, za mu iya ɗaukar maɗin ta zama masdariya, ai waddu anatakum, suna gurin wahalarku, gurinsu shine ku sha wahala. Lafazin al'anatu shine almashaqqatu wa shidda, shine tsanani da kuma wahala, wanda Allah ta'ala ya faɗa a wata sura, walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama to da sai ya wahalar da ku, ya jefa ku cikin tsanani, a shar'anta muku abubuwa da za su sa ku cikin tsanani. Suratul Baqara aya ta 220. Sai zama ma'anansa ai da ya ce walau sha Allahu la'anatakum ai la alhaqa bikum al-mashaqqa, inda Allah ya ga dama da ya riskar da wahala a game da ku. A wani gurin ya ce azizun alaihi ma anittum, wato mai tsanani ne a kansa, mai nauyi ne a kansa duk abin da zai wahalar da ku. Ana siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai wahalar da musulmi to wannan abin yana yin nauyi, yana yin tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Tauba aya ta 128 ya ce azizun alaihi ma anittum ay ma shaqqa alaikum, duk abin da ya tsananta akan ku to yana yin nauyi ga manzon Allah. Manzon Allah baya son wannan. Sai zama ma'anansa anna haula albitana la ya'luna jahadan fi ifsadi umurikum, wa'annan abokanan asirin ba sa yin sako-sako wajen su ga sun lalata al'amuranku. Sannan wa yuwadduna bi kulli qulubihim al'anata alaikum, suna gurin da dukkanin zukatansu, abin da zukatansu suka fi so fiye da komai shine ku sha wahala, wal ishqaqa wal it'ab, ku sha wato abai al'amura su yi muku tsanani, wahala ta yi muku tsanani. Wani abin da suke so kenan, ku samu al'anatul fikri wal anatul badani wal anatul mali, Ku samu tsanani na tunani, tunanin ku ya gurɓace, idan ba ku da tunani mai kyau, ba ku da fikira mai kyau, ba za ku iya tunano abubuwa da za su yi muku amfani ba, ba za ku iya tunano yadda za ku kera wasu abubuwa da za su amfane ku ba, ba za ku tsaya ku yi tunani yadda za ku tsara al'amurra da za ku samu ci gaba ba, saboda an gurɓata tunaninku. Sannan suna gurin al'anatul badani, suna tsananin son ku sha wahala ta jiki, yunwa, su yunwatar da ku, don suna da tunanin cewa idan kuka yunwata kuka sha wahala, to ba za ku tsaya kuna tunanin me za ku yi nan gaba don ku samu nasara ba. Kowa gurinsa zai takaita ne akan me zai samu ya sa a bakinsa. Kowa abin da zai ci shine kawai a gabansa. Safiya tana wayewa tunaninsa ina zai je ya nemo, in ma mai gona ne gona zai je, in mai kowa tunaninsa ya kare a nan. Ba wani tsaye tunani akan me za a yi, me za a kirkiro na ci gaba a cikin musulmi. Sannan su kuma masu cin karansu babu babbaka, su ɗin makiyan da suka shigo cikinmu suna ɗiban dukiyarmu, da waɗanda suke kama musu suna ɗiban dukiyar, ba za mu yi tunani a kansu ba, saboda tunaninmu duka ya koma wajen me za mu ci, saboda an wahalar da jikinmu, ba hanyoyin kirki, ba gurin da za ka je ka samu lafiya, babu asibiti ingantacciya, babu wutar lantarki ingantacciya, ba ruwa lafiyayye da za ka sha, ba titi mai kyau da za ka hau in kai tafiya daga nan zuwa can, sai ka yi sati ɗaya kana jinya ciwon jiki, war ba hanyar, ba lafiyayyar hanya, babu abinci da zai ishe ka, abincin ma gurɓatacce wanda za ka ci ya cutar da kai. Wannan shine abin da ake muke musulmi suke fama da shi, kasai sai musulmi da dama, wanda wannan ya wahalar da jikinsu, cututtuka iri-iri sun mamaye su, saboda nau'ukan abincin da suke ci abinci ne masu cutarwa, ya cutar da gangar jikinsu. In ka yi tafiya akan hanya jikinka ya wahala, sai ka sha wahala sannan ka samu abin da za ka ci. Wahalar da kake sha ta fi yawa fiye da amfanin da kake samu. Dole jikinka a samu al'anatul badani, kullum kana cikin kasala da gajiya. Sannan a samu al'anatul mali, wato wahala ta dukiya, dukiya ta yi karanci a hannun mutane. Kana da tsananin buƙata, ba ka da lafiya amma ba ka da kuɗin da za ka je asibiti. Kana zuwa sai a ce sai ka je Yamai, sai ka je Zandar, sai ka je ina ne. Abinda za ka ce yana maka wuya, ina ga kuɗin zuwa Zandar? Sai dai ka zura ma sarautar Allah ido har ta Allah ta kasance. Wannan shine wahala ta dukiya. Wannan shine babban gurinsu. Duk wani abu da zai zama mai amfani a gare mu, to ba sa buƙatar wannan. Babban gurinsu abin da zai wahalar da mu, tsanani ya tsananta a kanmu. To wannan shine gurin waɗanda suke min dunina, wanda suke ba sa daga cikinmu, ba musulmi ba ne, ‘yan uwanmu. To wannan shine gurinsu. Sai dai abin da ya fi komai muhimmanci a wajensu don su ga sun rusa shi shine addini, shine mafi muhimmanci a wajensu. Duk wani abubuwa da muka ambata suna da gurin haka ta kasance a tattare da mu, mu sha wahala a tunani, mu sha wahala a gangar jiki, mu sha wahala ta ɓangaren dukiya. Amma abin da ya fi komai muhimmanci wanda suke so su rikitar da mu, su wahalar da mu a cikinsa, shine addini. So suke su rikita addinin, su sa bambancin ra'ayin addini tsakani. Duk wata aƙida da ta bullo kai wadda take gurɓatacciya, sai su ƙarfafe ta, sai su ƙarfafi wannan aƙidar don ta tashi ta yi faɗa da sauran aƙidu wadda suke ingantattu. Ka duba ka gani, duk wani da ya bullo yau ya ce shi kaza ne, ya bayyana da gurɓatacciyar aƙida, irin su Abdul Jabbar ɗin nan, irin su 'yan Shi'a ɗin nan, irin 'yan Boko Haram ɗin nan, irin su wannan ɗin da yake cewa shi mahadi ne da sauransu, sai kaga lokaci kaɗan ya yi tasiri, saboda ta ƙarƙashin ƙasa za a yi ta bunƙasa su, a yi ta bunƙasa su, ba don koyo ba sai don a samu rabuwar kawuna a cikin musulmi, a samu faɗace-faɗace hatta tsakankanin Ahlus sunna ɗin, sai kaga an shiga tsakanin su an karkasa su ƙungiyoyi, wannan ƙungiya tana faɗa da wannan, wannan ƙungiya tana adawa da wannan, don su rikita mana al'amuran addini, mu sha wahala a cikin al'amuran addini. Domin sun san idan addinin mu yayi ƙarfi, to ƙarfin addinin mu barazana ne a gare su. Domin in addinin mu yayi ƙarfi, to zai rugurguje dukkan wani tsare-tsaren su wanda suke na zalunci. To bayan sun rushe addinin, sun ɗaiɗaita shi, sun kacaccala shi, kuma sai su dawo kan abu na biyu da yake da ƙarfi a cikin musulmi, shine sojojin musulunci. Ya za a ga an rusa sojojinmu? Shi yasa aka shigo Da tsare-tsare na a cire musu kishi, irin kishi da ake sa sojoji da masu tsaron ƙasa, kishin ƙasarsu, kishin al'ummarsu, sai a cire musu wannan, sai a sa musu kishin kansu da kishin aljihunsu. Sai ka ga soji ya fita amma kuma a kama shi yana karɓar cin hanci, kuma a kama soji ya haɗa kai da 'yan ta'adda. Nawa aka samu? Soji ne wanda shi ke ɗaukar makamai ya kai wa 'yan ta'adda don ya samu kuɗi, wanda an ɗauki shi don ya yi tsaron ƙasa, a shi yake kamawa masu yin barazana ga ƙasa. Nawa an ka kama sojoji wanda suke taimakawa 'yan ta'adda, suke taimakawa maƙiya musulunci? To duk wannan sharrunsu ne, an cire kishin al'umma, kishin ƙasa da kishin addini daga cikin zukatansu. Idan sun tashi sayar mana da makamai, sai su sayar mana da makaman da an gama yayinsu, zamani an ƙare yayinsu. Sai zama idan kana da wannan makamin, in an kwatanta ka da wanda yake da makami irin na zamani, kamar mutum ne za ku yi faɗa, kai kana riƙe da wuƙa, shi yana riƙe da bindiga. Shi ne matsayin makaminmu. Makamin da yake hannunmu yanzu wanda muke takama da shi kamar wuƙa ce a wajensu, su kuma suna riƙe da bindiga. Mutumin da za su yi faɗa da wani, ya zamo kai kana riƙe da wuƙa, shi yana riƙe da bindiga, wa ya fi ƙarfi? To matsayin makaman da ake ba mu muna saya in mun je saya kamar makamin wuƙa ne a wajensu, su kuma suna riƙe da bindigogi. Kaga ba wani tasiri. To in sun gama da abin da ya shafi tsaro, an gama da sojojinmu, an sa musu abin nan rashin kishin ƙasa, an ciccire musu wannan, an gurgunta su. Wani sojan ma yana da kishin ƙasar, amma da tsiya-tsiya sai an cire mashi wannan kishin. A ga makiya suna ji suna gani, a ce kada ku isa, ka biyo abokin makiyi gashi ka cin masa, amma babban ku ya kira ku ya ce kar ku taɓa su, kar ku kashe su, kar ku yi kaza. Abubuwa da yawa ga sunan da suke faruwa. Su sojojin da kansu wanda muke da alaka da su suna ba mu labari na abubuwa da yawa da suke faruwa irin wannan. Kawai a tura su a karkashe su a banza su dawo, ba wani abin da zai biyo baya. To ba wanda yake gurin kuma ya je ya bayar da rayuwarsa ga wannan aikin, dan ya ga na gaban sama da hakan ta faru da shi, me ya biyo baya? Ba wani abu da ya biyo baya, ba wani mataki da aka ɗauka. To haka ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, shi ma dai ana buƙatar a wahalar da mutanen ɓangaren. Duk abin da zai sa tattalin arzikin mai haɓaka sai a hana. Duk wasu kamfanoni da za a buɗe, harkar noma, harkar kiwo da sauransu, sai a daƙule wannan ɓangaren. Sai dai a mai da ku kawai ku zauna 'yan ku ci ku ba mu, sai dai a samu a zaka a rarraba muku. Shiga wata furoje ta zo ana rarraba muku kuɗi, kuna zazzaune, sai surutun banza a gefen katanga da shan shayi. Ba wani wanda zai tashi ya taɓuka wani abin a zo a gani. Duk abin da za a yi don ya haɓaka tattalin arziki sai su hana. Duk abin da za a yi don a samu ilimi lafiyayye da zai sa al'ummar ƙasa su ci gaba sai a hana. Sai dai a yi ta baku ilimi wanda ba zai muku wani amfani ba. To duk wannan yana daga cikin sharrunsu da Allah ta'ala yake ba mu labari, ya ce waddu ma anittum. Babban gurinsu shine abin da zai ba za ku wahala, abin da zai wahalar da ku. Sannan Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, kuma haƙiƙa ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu. Ƙiyayya ta bayyana, min din ta zo ne li bayani mahallil badawi, dan ta yi bayanin gurin da ƙiyayyar ta bayyana, gurin bayyanar ƙiyayyar wadda ibtida'iyya ce, min ce ibtida'iyya, ma'anansa zaharat min afwahihim, wato ƙiyayyar ta bayyana daga bakunansu. Kamar suna son su ɓoye ƙiyayyar, ba sa son su bayyana wannan adawar da suke yi da ku, da ƙiyayyar da suke yi da ku, kamar ba sa son su bayyana ta, suna ƙoƙarin ɓoyewa, amma kuma duk da haka sai ta bayyana a bakunansu. Shi yasa Allah bai ce kad badawul baghdha'a min afwahihim ba, sai aka ce kad badat. Ba wai su suka bayyana ba, kiyayyar ita ce ta bayyana da kanta da kanta, saboda ta yi tsananin da ba ta ɓoyuwa har sai ta bayyana daga bakunansu. Sai Allah ya ce kad badat, ma'ana kiyayyar ta bayyana, wanda wannan dalili ne da yake nuna cewa kiyayyar ta bayyana ne faltatan, ba tare da sun so bayyanar ta ba, kubcewa take yi daga bakunansu, har wani ya faɗi wata kalmar da za a gane wannan maƙiyi ne. Shi yasa ake jin wasu kalmomi daga gare su wanda ake bayyanawa A ce wani kafiri ya ce kaza, wani kafiri ya ce kaza. Wannan kalmomin da suke fita daga bakunan su kubuce musu suke yi, domin so suke su ɓoye ƙiyayyar don su cimma burinsu. Domin 'yan ƙiyayyar ta riga ta bayyana ɓalo-ɓalo, to ba za mu yarda da su ba. To bari su ɓoye ƙiyayyar don mu ci gaba da yadda da su, muna riƙon su a matsayin abokanan asiri. Amma duk da haka ƙiyayyar sai ta ƙi ɓoyuwa, sai ta bayyana daga bakunansu. Ya so da dama ƙiyayyar ma takan bayyana daga ayyukansu, ba daga bakunansu kaɗai ba. Wasu lokuta ƙiyayyar daga ayyukansu take bayyana ta hanyar ƙuntata mana. Duk wani abin da zai sama mana sauƙi ba sa yarda da shi. Shugabanninmu suna tsananin kishinmu, shugabanninmu suna son su samar mana da ci gaba, suna son su samar mana da duk abin da muke buƙata, amma su saboda ƙiyayyar su suke hanawa. Sai a ce idan kai kaza to ba za a yi maka kaza ba. In ma wai bashi kai zaka je ka ɗauki bashi, amma kuma bashin da zaka ɗauko sai an tsara maka abin da zaka yi da shi. Baka isa ka yi abin da ka ga dama da bashin ba sai abin da aka tsara maka. Ko ba za a baka bashin ba sai bisa wasu sharuɗa da an san sharuɗan za su cutar da kai da 'yan ƙasarka. Amma dole za a je a karɓi bashin saboda ba yadda za a yi, sun karya tattalin arzikin, sun hana arzikin ya haɓaka. Dole za a je a nemi bashin a wajensu, kuma sai an baka sharuɗa, sai ka cika waɗannan sharuɗan sannan a baka bashin. To kaga wannan ƙiyayya ce take bayyana daga gare su a aikace, ba ma daga bakin su kaɗai ba, ta hanyar ƙuntata mana rayuwa. Arzikin namu da Allah ya ba mu sun zo sun kwashe, sun yi kaka gida, sun hana, sun kwashe. Ga barazana da ake yi wa shugabanninmu, sai kaga shugaba ya tashi ya yunkura yana son yi abin ƙwarai, sai kaga ya butuku ya yi ƙasa saboda an masa barazana. Idan kai saki kai kaza kai kaza, to mu muka dora ka ko mu za mu sauke ka, ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kiyayyar ba daga bakuna kaɗai take bayyana ba, hatta a aikace suna nuna mana ita, hatta a aikace. Imam al-Qurtubi yake cewa wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna shahadat al-aduwi ala shahadat al-aduwi ala al-aduwi la tajuz. Yace a cikin wannan ayar muna fahimtar wani fiqhu wanda shine shaidar maƙiyi ba ta halatta akan maƙiyi. Baya halatta maƙiyi ya zo ya bayar da mummunar shaida akan ka a karɓa. In dai an san maƙiyinka ne kuna adawa, to ba a yadda ya zo ya ba da shaida akan ka ba. Yace da wannan mutanen Madina akan wannan fahimtar suke, da mutanen Hijaz. An ruwaito daga Abu Hanifa yana cewa ya halatta maƙiyi ya bayar da shaida akan maƙiyi. Amma Ibn Battal ya hakaito daga Ibn Sha'ban, ya hakaito ijma'i akan cewa la yajuzu shahadatul aduwi alal adu fi shay'in, baya halatta maƙiyi ya bayar da shaida akan maƙiyinsa akan wani abu ko ma menene. Yace wa in kana adlan, ko da ko maƙiyin adali ne, in dai an san akwai ƙiyayya tsakaninsu, to ko da adali ne ba a yadda ya bayar da mummunar shaida akan sa ba. In ya bayar da kyakkyawar shaida ana karɓa, amma in bayar da mummunar shaida ba a karɓa. Don suna cewa al'adawatu tuzilu al'adala, adawa tana kawar da adalci. Domin idan adawa ta yi tsanani to sai mutum ya kasa yin adalci akan me, akan makiyinsa. To wannan wai ana nufin ko da musulmi da musulmi ne, in an san wannan musulmin makiyi ne, suna da adawa, suna da kiyayya tsakaninsu, to ba a yarda musulmin ya bayar da mummunar shaida akan dan uwansa musulmi ba. To balantana kafiri, balantana kafiri, kaga ba maganan a karɓi shaidan kafiri akan musulmi. Shi yasa Allah ta'ala ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, haqiqa kiyayya ta bayyana daga bakunan su. Yace wa ma tukfi suduruhum akbar, kuma abin da kirazan su suke boyewa shine mafi girma, ay akbaru mimma yabdu min afwahihim, abin da kirazan su yake boyewa suke boyewa shi yafi girma fiye daga abin da bakunan su suke bayyanawa. Kamar ana cewa suna da wata irin matsananciyar kiyayya a cikin zukatansu wacce hatta fi abin da yake bayyana akan harsunansu, domin suna ƙoƙarin danne ƙiyayyar ne, suna ƙoƙarin ɓoyewa a cikin zukatansu, amma duk da haka sai baki ya riƙa kubucewa yana bayyana wani ɓangare na adawa, a aikace kuma suna nunawa, duk da ba sa so su bayyana din dan kar mu kiyarda da su, amma kuma tare da haka ƙiyayyar tana bayyana daga bakunansu kuma tana bayyana daga aikinsu. Shi yasa ya kasance wa'innan sifofi da wasunsu daga cikin sifofi, wa'innan sifofin da muka ambata da wasu daga cikin sifofinsu da Allah ya bayyana, ta dalilinsu ne, saboda su ne Allah ya hane mu mu riƙe su a matsayin abokanan asiri. Kuma hanin mu da aka yi game da mu riƙe su abokanan asiri, wannan yana lazumta mana mu yi nesa da su, yana lazumta mana mu yi taka tsantsan da su. Wannan dole ne, tunda an hana mu mu riƙe su a matsayin abokanan asiri, to kuma kada mu yi kusa da su, dole mu nisance su, mu yi taka tsantsan da su. Duk abin da suka zo da shi, abu na farko da za mu fara yi mummuna masa zato, sai idan mun yi iya binciken mu mun gano cewa babu wani mummunan abu a tattare da shi, sannan mu iya karɓansa. Ko da wani abu suka zo da shi a zahirinsa alkhairi ne, to kar mu yi saurin yadda da shi. Saboda me? Saboda mu yi taka tsantsan game da al'amuransu. Kada mu yadda mu karkata zuwa gare su ko yaya, kada mu karkata zuwa gare su. Wanda Allah ta'ala ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Wa malakum min dunillahi min awliya, sannan kuma ba ku da wasu majibinta kuma bayan Allah, summa la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Ba a yadda mu karkata zuwa ga kafirai mu kishin gida zuwa gare su ba a cikin wani al'amari. Ba hana mu mu'amala da su ba, mu'amala ta shafi kasuwanci, ta shafi hulɗa ta kasuwanci da hulɗa ta al'amurra na rayuwa, ba a hana mu yi da su ba, amma cikin taka tsantsan, cikin sauna da taka tsantsan. Abin da ya shafi asirin mu kuma mu ɓoye, abin da ya shafi addinin mu kuma mu kiyaye. A nan sai mu fahimci cewa ashe abin da yake cikin zukatan maƙiyanmu na adawa da ƙiyayya da ƙullatar mu a rai, wannan ya fi yawa, ya fi tsanani fiye da abin da yake bayyana. Wanda wannan wani al'amari ne wanda baya ba wanda yake saninsa sai Allah, domin wani al'amari ne wanda yake ɓoyayye, ba wanda yake sanin abin da yake faruwa a cikin zakatansu sai Allah. To Allah kuma shine wanda ya ba mu labari game da wannan, ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar. Ashe wani ba zai zo ya ce a'a kaza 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 ba, ai ana magana da kaza ne, ana magana da na da, ana magana da na kaza. Allah ne ya bayyana abin da zukatansu suke ɓoyewa shi yafi girma. Mu ba mu san abin da yake cikin zukatansu ba, Allah shine wanda ya sani. To kuma shi ya bayyana mana, ya tsinka yadda mu abin da yake cikin zukatan nasu, cewa abin da yake ɓoye a cikin zukatansu na ƙiyayya da gaba ya fi tsanani fiye da abin da yake bayyana daga bakunansu. Sannan muna fahimtar cewa bayanin sifofi, as-sifat al-awsaf al-fi'liyya, wato ainihin sifofi wanda suke na aiki da suke bayyana daga mutane suna samun fifiko. Sifofi wanda suke sifatul fi'liya ne azzatiyya, to suna samun fifiko, domin Allah ta'ala ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da zakatansu suke boyewa shine mafi girma. Wanda Allah yana magana ne akan kiyayya da take cikin zakatansu. Ita kiyayya al-baghdha wasfun ne fil qalbi zati, wata sifa ce da take cikin zuciya, sifa ce da take cikin zuciya. Baya yiwa ga mutum ya gane menene a cikin zuciyar mutum sai ta hanyar tasirin wannan sifar. Sifar tana ɓoye a zuciya, amma kuma tasirin ta zai iya bayyana har a gane ta. To a nan Allah yana bayyana mana cewa ƙiyayyar da suke da ita akan mu tana samun fifiko. Ƙiyayyar wasu ta fi ta wasu, kuma ƙiyayyar wani ta fi ta wani. Haka ɓangaren abin da ya shafi soyayya tana samun fifiko, soyayyar wani ta fi ta wani, domin mahabba soyayya ita ma sifa ce da take cikin zuciya, amma kuma tasirinta yana bayyana akan gaɓoɓin mutum. Kuma Allah ya bayyana mana cewa ɓangaren abin da ya shafi soyayya, wadda ita ce kishiyar ƙiyayya, ita ma akwai fifiko, wata soyayya ta fi wata. A inda Allah ta'ala ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, da ya zo can ƙarshe sai ce ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Kalmar ahabba ismu tafdil ne wanda yake nuna mai fifiko, in su kuka fi so fiye da Allah da manzansa. Ashe ana samun fifiko a soyayya. A suratul Tauba aya ta 24. A hadisi manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da iyayensa da mutanen duniya baki ɗaya. Ashe akwai fifiko a fagen soyayya. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Da haka kiyayya ta tafawut, kiyayya tana samun fifiko, kiyayyar wasu ta fita wa'insu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da kirazansu suke boyewa shi yafi girma.
Abinda zukatansu suke koyewa na kiyayya shi yafi girma fiye da abin da bakunansu suke bayyanawa, fiye da abin da ayyukansu suke bayyanawa. Allah ta'ala ce kad bayyana lakum al-ayati, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi, ai azharnaha, mun bayyana muku ayoyin nan har ayoyin sun bayyana balo-balo kamar rana lokacin azhar. Mun riga mun yi muku bayanin ayoyi dalla-dalla. Al-ayat ma'ananta al-alamat, abin da ake nufi da su a nan al-alamatu allati yusifa biha haula. Malamai suke tambaya, shin ana nufin al-alamatu allati yusifa biha haula aw hiya am? Shin ana nufin alamomin da aka sifata wa'annan da su su ne ake nufi da ayat a nan? Qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun riga mun bayyana muku alamomin su don ku gane su, ku yi hankali da su, ku guje su. Wannan ake nufi, ko kuma a ayat din za su kasance a ammu, wato ayoyi wanda suke wato sun game wannan da wasu ayoyin ma wanda ba wa'annan ba. Malamai suka ce ayat a nan abin da yafi zama aula mu dora su a matsayin ayat ne amma, ayatun ne amma. Allah ya bayyana mana ayoyinsa, alamomi wanda suke nuni zuwa ga gaskiya da alamomi da suke nuni zuwa ga banna. Duk wata alama da za ta nuna maka gaskiya Allah ya bayyana, wata alama da za ta nuna maka ƙarya Allah ya bayyana, dangance da abin da ya shafi wannan mas'ala da wata mas'ala wadda ba wannan ba. Shi yasa Allah ya ce kad bayyana lakumul ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi. Wannan yana nuni zuwa ga kulawar Ubangiji, kulawa wacce take keɓantacciya zuwa ga bayansa masu imani. Allah yana bayyana musu ayoyi wanda suka ɓoyu a gare su, wanda in ba da Allah ya bayyana musu ba su ba za su iya gano su ba. Ayoyi ne ɓoyayyu amma Allah yake bayyana musu. Alamomin wa'annan munafikan da wa'annan kafiran, in ba da Allah ya mana bayani ba, duba da yadda suke zuwa suna nuna mana soyayya a zahiri, ba za mu iya ganewa ba. Amma Allah subhanahu wataala saboda kulawarsa a gare mu, Allah ya bayyana mana wa'annan alamomi nasu don mu gane su, da wa'ansu alamomi wanda ba wa'annan ba. Allah ya yi haka ya ce in kuntum taqilun, idan har kun kasance taqiluna, kuna hankaltar al'amurra. Kad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun, hakika mun bayyana muku ayoyi daki daki, filla filla, alamomin da suke bayyana muku wa'annan kafiran da wa'annan munafukan da sauran alamomi irin wannan da za su bayyana muku gaskiya da ƙarya. Amma in kuntum taqilun, in kun kasance kuna hankalta. Wannan tarbiyya ce daga Alkur'ani ga wannan al'umma zuwa ga wannan al'umma, domin su riƙa yin amfani da hankulansu wajen fahimtar al'amurra, su riƙa yin amfani da hujjoji da dalilai wajen tabbatar da al'amurra, sannan kuma su riƙa sanin al-musabbabat min asbabiha, meye sababin da ya janyo kaza, su riƙa gane abubuwa, wato abubuwa da aka suka faru, me ya farar da su, me sababin da yasa suka samu, su riƙa sanin wannan na abin da ya shafi sauran al'amura na rayuwa. Wajen at-tashri' Allah subhanahu wataala sai ya mana bayanin ayoyi domin mu hankalta me yasa aka shar'anta kaza, ga hikima, me yasa aka hana kaza, ga hikima. Haka wajen mu'amala, Allah yana bayyana mana dalili da yasa aka yadda da mu'amala kaza, aka haramta mu'amala kaza. Wannan sai a bayyana mana ayoyin dan mu san komai ga sababin da abin nan, komai da sababinsa, komai yana da alaka ne da sababinsa. Mu san kuma abubuwa suna faruwa ne tare da dalilai, ba haka kawai ake farar da al'amura babu dalili ba. Sannan kuma ana tarbiyyantar da mu akan amfani da hankulanmu wajen fuskantar al'amura da kuma fahimtar al'amura, domin mu tashi a matsayin al'umma wadda take mai ilimi, mai faɗakuwa zuwa ga al'amura. Shi yasa aka ce la'allakum taqilun, domin wato ainihin in kuntum taqilun, idan har kun kasance masu amfani da hankalinku wajen hankaltar al'amura. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana bayyana ayoyinsa ne a gare mu don mu yi amfani da hankalinmu wajen fahimtar su. Kamar ana cewa wato ayoyin Allah da Allah yake bayanin su filla-filla ba sa bayyana sai ga wanda yake da hankali, sai ga wanda yake fahimtar al'amura, ba wanda yake bin son zuciyarsa ba. Amma wanda baya amfani da hankalinsa ko ba baya da hankalin, ko hankalin nashi an gurɓata masa shi, to ayoyin Allah ba sa amfanar da shi. Wanda Allah ta'ala ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim.
Yace lalle wa'annan da kalmar Ubangijinka ta azaba ta tabbata a kansu ba za su taɓa imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin, koda ko kowace aya ce ta zo musu, koda kowace aya, kowace irin alama ta zo musu, ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaban nan mai radadi, saboda ba su da hankalin da za su fahimci ayoyin. Duk bayanin da Allah yake daki daki ba sa hankaltar abin da ake faɗa. Suratu Yunus daga aya ta 96 zuwa aya ta 97. Sannan yana ihtimalin, yana ɗaukar wato wannan sharaɗin da aka ce in kuntum taqilun, wannan sharaɗi ne, qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun, sai zama wannan sharaɗin a'idun ne ala qawlihi la tattakhizu bitanatan min dunikum, yana komawa ne zuwa ga faɗin Allah ta'ala la tattakhizu bitanatan min dunikum, sai zama ma'anansa in kuntum taqilun fala tattakhizu bitanatan min dunikum, in har kun kasance kuna hankaltar al'amurra, kun san abin da kuke yi, to kada ku riƙe abokanan asiri daga waɗansu wanda ba ku ba, daga wasunsu, daga wasunku. Amma idan mun tafi akan ƙauli na farko, sai zama takdirin za mu kaddara da in kuntum taqilun qad bayyana lakum al-ayati faqiluha, idan kun kasance kuna hankaltar al'amurra, to haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi daki daki, to ku fahimci wa'annan ayoyin. Ya shuɗe a baya a cikin karatuttuka da muka yi ta yi cewa aya, idan aya ta zo sannan kuma tana ɗaukar ma'anoni guda biyu, to idan ma'anonin ba sa cin karo da juna, abin da ya fi zama aula a ɗora ayar akan wa'annan ma'anonin duka biyu. To sai kasance yana daga cikin hankali, yana daga cikin amfani da hankali, kada mu riƙi wasunmu a matsayin abokanan asiri. Shi mai hankali idan aka jarabce shi da cakuɗuwa da maƙiyinsa, aka jarabce shi dole sai ya zauna da maƙiyinsa, ƙasa ɗaya ta haɗa ku, ko gari ɗaya ya haɗa ku, ko unguwa ɗaya ta haɗa ku, ko ma'aikata ɗaya ta haɗa ku, ko wani abin da ya kama da haka, an jarabce ka da dole sai ka zauna da maƙiyinka ka cakuɗu da shi. To ana son wannan cakuɗuwar ta kasance a zahiri ne kawai, cakuɗuwa ce ta zahiri, za ku yi mu'amala ne a zahiri, amma kada ka yadda ya tsinkawo wani abu na baɗininka wanda shine sirrinka. Duk wani abu da ya shafi sirrinka, kaka yadda maƙiyinka ya san wannan. Duk yanda zai ta hankoro ya mallake maka ko ya rantse maka a matsayin cewa ai shi cikakken masoyinka ne, matuƙar ƙiyayya ta bayyana, ƙiyayyarka ta bayyana a tattare da shi a bakinsa ko a aikinsa, to kada ka yadda ka bayyana masa wani abu na asirinka. Wannan shine amfani da hankali, wannan shine hankali. Sannan yana daga cikin amfani da hankali mutum ya fahimci abin da Allah yake ƙoƙarin bayyana masa. Kada zama ana ta maka bayani amma dankali ne kai baka gane komai. Yana daga cikin amfani da hankali bayanin da Allah yake daki daki, ka riƙa fahimtar me ake cewa, ka riƙa hankaltar ina aka dosa. To wannan duk yana daga cikin amfani da hankali. Anan akwai nuna minna ta Ubangiji, baiwa da kyauta da kyautatawa ta Ubangiji da ya mana ta hanyar bayyana mana ayoyi daki daki, ayoyi daki daki, domin mu fahimci al'amuran da ya kamata. Sannan bayanin da Allah yake yi mana na wa'annan ayoyin ya kasu gida biyu, domin ayoyin ma sun kasu gida biyu, akwai kauniya akwai shar'iyya. To bayanin da yake yi mana, hanyar da yake bi ya bayyana mana ayoyinsa shar'iyya, wannan yana kasancewa ne bit ta'ammulatil aqliyya. Muna fahimtar ayoyinsa shar'iyya ta hanyar ta'ammuli da hankula. Sai ka sa hankalinka ne, sai ka yi ta'ammuli da hankalinka. In kana da lafiyayyen hankali, to a lokacin ne zaka fahimci bayani da Allah subhanahu wataala ke ƙoƙarin yi maka a cikin ayoyinsa shar'iyya. Bayani kuma da Allah yake mana a cikin ayoyi kauniya, wannan yana kasancewa ne bil mushahadat alhissiyya, ta hanyar gani da ido, ko tabawa ko ji ko gani. Anan muke fahimtar ayoyin Allah wanda suke alkauniya. Kaga wasu ayoyin da idanka, halittar sama da ƙasa da duwatsu da wane ne, ka ji wasu ayoyin da kunnanka, ka ji wasu ayoyin da harshenka ta hanyar ɗanɗanansu, wasu ayoyin shakarsu za ka yi, wasu taɓa su za ka yi ka ji su. Ayoyin ga sanan iri-iri. Allah yana bayyana mana ayoyinsa ta irin wannan hanyar, wanda wannan ita ma hanya ce da za ta tunkuɗa ka zuwa ga yin ta'ammuli da hankali. Bayan ka fahimci ko ayoyin sun bayyana a gare ka hissiyan, abin nan ta ɓangaren ji ko gani ko taɓawa ko ɗanɗanawa ko shaƙa, to wannan kuma sai ya tunkuɗa ka zuwa ga tunani da hankali. Me hikimar da Allah ya sa Allah ya yi kaza? Kai kalli abin da Allah ya yi min ɗin nan, ya kamata in gode ma Allah.
Kalli abin da Allah subhanahu wataala ya yi min na kaza da kaza da kaza, ya kamata in gode. Abin nan da ya same ni, to akwai wata hikima a ciki, ya kamata in yi haƙuri. Wannan hankalinka, wannan abin da Allah ya ce in yi, to akwai hikima da ta sa ya ce in yi shi. Abin nan da ya hana in yi, ya ce kada in yi kaza, to akwai hikima da ta sa ya ce kada in yi shi. Wannan ganin wa'annan ayoyin kaɗai shi zai taimaka maka wajen amfani da hankalinka wajen fahimtar ayoyi wanda suke shar'iyya. Sannan ana nuna mana cewa a duk lokacin da mutum ya kasance mafi hankali a cikin al'umma, to kuma zai fi kasancewa mafi fahimtar ayoyin Allah. Da gwargwadon yadda kake da hankali, kake tunani da hankalinka, to kuma da gwargwadon yadda ayoyin Allah za su riƙa bayyana a gare ka, suna yi maka amfani. A taƙaice Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi abokanan asiri daga wasunku. La ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku banna. Waddu ma anittum, gurin su abin da zai wahalar da ku. Qad badatil baghda'u min afwahihim, haqiqa qiyayya ta bayyana daga bakunan su. Wama tukfi suduruhum akbar, kuma abin da kirazan su suke boyewa shine mafi girma. Qad bayyana lakum al-ayati, haqiqa mun bayyana muku ayoyi daki daki, in kuntum taqilun, in kun kasance masu hankalta. Sai ce ha antum haula'i.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا أضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ta'ala ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Nan wa'annan ayoyin da Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ko wannan ayar da Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, isti'nafun ne ibtida'i, wato ci gaban bayani ne wanda yake sabo, wanda manufar kawo shi wato haɗawa ko kuma gwarawa tsakanin ɗabi'un ɓangarorin guda biyu. Yanzu so ake a bayyana maka ɗabi'ar ɓangaren muminai da ɗabi'ar ɓangaren kafirai Ahlul kitabi. Ɗabi'unsu sun bambanta da juna. Su muminai suna son Ahlul kitabi, suna son Ahlul kitabi da alkhairi, suna son Ahlul kitabi su karɓi addinin kirki, suna musu fatan aljanna, suna musu fatan alkhairi. Amma su ahlul kitabun suna ƙin musulmi, suna yi wa musulmi fatan sharri. Babban gurin su musulmi su kafirce, su bar addinin kirki domin su shiga wuta. Babban gurin su musulmai su shiga halin ha'ulayi a duniyance, su sha wahala, al'amura su rikice musu. To kaga wannan sai ya nuna maka kullu ina'in bima fihi yarshahu, duk kwano da abin da yake cikinsa yake tafarfasa, abin da yake cikinsa shi yake furzowa. Idan abu mai daɗi ne a cikin kwano, shi zai furzo maka. Idan abu marar daɗi ne a cikin kwano, shi zai furzo maka. Wanda shi yake nuna cikin zukatan muminai akwai alkhairi, amma cikin zukatan kafirai da Ahlul kitabi, ko kuma kafirai, kafiran Ahlul kitabi da sauran kafirai, ba abin da yake ciki sai sharri. Sha'anin soyayya ta janyo soyayya, sha'anin wanda ya nuna maka soyayya, wannan soyayya da ya nuna maka ta janyo soyayyar ka kai ma. To amma idan manufofi sun bambanta, ɗabi'u sun bambanta, to za ka iya nuna wa mutum soyayya, shi kuma ya biyo bayan wannan da me da ƙiyayya. To nan ake so ake nuna maka bambanci tsakanin halin wa'innan da wa'incan. Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wannan ha antum din akwai kira'o'i guda biyu da malamai suka yi, malaman kira'a. Kira'o'i ne guda biyu. Kira'a ta farko da madda wanda Allah ramma ya karanta, ha antum tare da madda. Kira'a ta biyu tare da alqasr babu madda, ha an wato ha antum babu madda, ha antum ha abinna ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Dukkanin su kira'o'i ne guda biyu wanda suna daga cikin kira'o'i saba'iyata ne, wanda malamai suna cewa idan kira'o'i sun tabbata, kira'o'i ne mutawatirai tabbatattu, to yana kamata ga mai karatu idan ya iya kira'o'in Ya riƙa yin kira'o'in dukkaninsu. In yayi wannan a wannan lokacin, wani lokacin kuma sai ya wannan kira'ar. Wannan yana da kyau. To amma zai riƙa yin haka idan yana gaban masu ilimi wanda sun san kira'o'in, ko kuma a lokacin da yake yin sallah shi kadai. Amma idan gaban awam ne, awamun nas, gama garin mutane, to wannan baya dacewa mutum zai iya riƙa caccanza kira'o'i. Yau ka zo ka yi wannan kira'ar, gobe ka zo ka yi wannan. Abinda aka fi so, mutum ya riƙa yin kira'ar da kira'ar da suka sani a littafin ko a Qur'anin da yake hannunsu. Domin idan ka zo ka yi kira'a da wata kira'ar da ba su sani ba, to za su iya tuhumar ka cewa baka iya karatu ba, ka yi kuskure, ko kuma su yi shakka game da shi alkur'ani, ya ake caccanza karatunsa, sai su yi shakka game da shi. Ko kuma wani lokacin ma za su iya dukanka, inda ya awamu ne, za su iya maka dukan tsiya, su ce ka canza littafin Allah. To su ina ruwansu, wanda ya canza littafin Allah, sai maka dukan tsiya. Domin su awam ba sa iya, inda har wato jahilcin nasu ya kai makura, ba sa iya tantancewa tsakanin al'amurra. Kalli mutumin nan na Sokoto da an ka kashe shi kwanan bayan nan, cikin jahilai ne ya faɗi kalma ta tauhidi, sai aka zarge shi cewa yayi ne ya zagi manzan Allah, kuma nan take suke ta jifansa suna dukansa har suka kashe shi, saboda yayi magana a gaban jahilai, mashaya jahilai wanda ba su san addini ba. Shi yasa jayayya irin ta addini ana yin ta ne da masana addini, ba da jahilai ba. Ya tsaya yana jayayya da su har suka zarge shi, suka daka ihu cewa ya zagi manzon Allah, duk wanda ya zo wannan ya daka, wannan ya jefa, har suka kashe shi. To wannan ana ji mutum tsoron irin wannan wajen canza kira'a a gaban awam, ko da ba su kashe ka ba dai suna iya dukan ka ko su zarge ka ko wani abu irin wannan. Haɗin nan da Allah ya ce ha antum, haɗin wasu malamai suka ce innaha manqulatun ala makaniha, ha ce da aka ɗauke ta daga gurinta, asalin shine antum haula'i. To amma sai aka ɗauke haɗin aka kawo, aka cire ta daga gurinta, aka kawo ta daga farko. Wasu kuma suka ce a'a, ha'un ce littanbih, don haka tana nan a gurinta, ba wani guri da aka canza mata. Domin shi at-tanbih abin da yafi dacewa ya zo a farkon kalma. Duk abin da zai zama kalma ce ta tambihi, wata alama ce ta faɗakarwa, to kamata ya ta zo a farkon jumla. Da haka haɗin ta zo ne a gurinta, ha littanbih ce. Ula'i wannan munada ne, asalinsa ya ha'ula'i kenan, ha antum ula'i ma'anansa ya ku wa'innan. Ula'i ɗin wato munada ne wanda an share abin ɗin ya'un ɗin, ya ha'ula'i tuhibbunahum, kuna son su, ay tuhibbuna hazihi albitana, kuna son wa'innan abokanan asirin naku da kuke asiri da su. Tunda mun gaya muku a baya a asar na Ibn Abbas cewa kafin zuwan musulunci suna yin asiri da Ahlul kitabi, su mutanen Madina, musulmai mutanen Madina, suna yin sirri da su, suna yin muhalafa da su, suna da haɗin gwiwa da su sosai. Da musulunci ya zo kuma sai suka ci gaba da yin wannan bitsana ɗin, sai su zo a zauna, yau yaya musuluncin nan naku, me aka saukar muku da shi? Sai su tai musu bayani, ai an saukar da kaza, yanzu cikin kaza an tsara kaza, yanzu kaza ake cikin tsarawa. To da suna ganin bitana ɗinsu ne, abokanan hiransu ne, abokanan asirinsu ne, suna nuna musu soyayya. Shine Allah ya ce tuhibbunahum, kuna nuna musu soyayya. Suwa su wa'annan bitana din wanda Allah ya ce kada ku riƙe su abokanan asiri. Bitana din da Allah ya ce la ya'lunakum khabala, ba sa takaita muku banna. Bitana din da Allah ya ce waddu ma anittum, gurin su abin da zai wahalar da ku. Kad baratil baghda'u min afwahihim, banna ta bayyana daga bakunan su. Wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da kirazan su suke boyewa shi yafi girma. Amma tare da haka tuhibbunahum, kuna son su. Me yasa? Saboda shi ɗabi'ar mumini abin da yake yin galaba akan zuciyarsa shine salamatul qalbi, a same shi da kubutacciyar zuciya, da taharatul qalbi, tsarkakakkiyar zuciya, wa adamu dhanni su'i fi ghairihi. Muminin kirki baya munana wa waninsa zato, a koyaushe yana kyautata ma waninsa zato. To sai kasance su wa'annan munafikan na Ahlul kitabi suna zuwa wajen musulmi suna nuna musu soyayya, suna da'awar cewa ai suna sada zumunci ne da su. To sai su ruɗu musulmin, sai musulmin su riƙa nuna musu soyayya akan wannan. Shine Allah ta'ala ya ce musu, sai ya zarge su akan wannan, ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, kuna nuna musu soyayya, wala yuhibbunakum, amma su ba sa son ku, ya'ani wa hum la yuhibbunakum ma annakum tuhibbunahum, Su ba sa son ku, tare da cewa ku kuna son su, kuna nuna musu soyayya. Domin ta yaya za su so ku alhali ƙiyayya ta bayyana, tana bayyana daga bakunansu? Allah ya ce tuhibbunahu, ku kuna son su. Wannan abu ne sananne, musulmi suna nuna musu soyayya a wancan lokaci, wannan abu ne sananne. Amma wala yuhibbunakum, wannan abu ne buyayye, ba wanda ya san shi sai Allah. Amma Allah subhanahu wataala sai ya ba mu wasu qara'in da za mu iya gane wato rashin soyayyar su a gare mu, wanda wannan qara'in din shine abin da bakunan su yake furzowa na kiyayya. To idan sun kasance ba sa son mu, to ta yaya, idan har sun kasance ba sa son mu, to ta yaya mu za mu so su? Mutum mai hankali shine wanda yake mu'amaltar waninsa da irin sifar da ya gan shi da ita, da irin yanda yake. Zaka mu'amalci mutum yanda yake. Idan makiyinka ne, to zaka mu'amalce shi da mu'amala ta makiyi, ba za ka mu'amalci makiyi da mu'amala ta masoyi ba. Yana na maka kiyayya, kana nuna masa soyayya. Mutum mai hankali wanda ya san abin da yake baya yin wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya jefa zargi akan wannan, wanda lokaci yayi za mu tsaya daga nan. Idan muka zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi daga kan wannan gaba domin mu zo ƙarshen ta ba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.